Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugabar Moldova mai goyon bayan Turai ta sake lashe zaɓe karo na biyu inda ta doke abokin hamayyarta mai goyon bayan Rasha. Yayin da yau take jajibiran zaɓen shugaban Amurka da za a yi gobe Talata, wasu 'yan ƙasar sun ce lokaci kawai suke jira.
Na riga na haɗa zuciya nan da zan zaɓe Kamala Harris. Ita mai cece tana da hankali.
Trump zan zaɓa saboda a lokacin da ya yi na farko na lura da shi ba mai son yaƙi ba ne ba, kuma a lokacin shi ba wani yaƙi ba.
To za ku ji ƙarin bayani. A Najeriya, gwamnan jihar Bauchi da ke arewa maso wato da ke arewacin ƙasar ya yi kakkausan suka ga tsare yaran nan 'yan arewa da aka gurfanar a gaban kotu saboda shiga zanga-zanga.
A matsayinmu na gwamnoni ya daɗa nuna mana cewa akwai abin da ya kamata mu yi wanda ba ma yi, wanda na kulawa da yara. Idan ma aka yi kame-kame, ya kamata a duba ya yaran suke a cikin gidajen tsaro da aka tsare mutane da sauransu. Gaskiya hankalinmu ya tashi.
A jamhuriyar Nijar, gamayyar ƙungiyoyin direbobi da ma'aikatan hanya ne ke nuna rashin jin daɗinsu game da asarar rayukan 'ya'yan ƙungiyar da ke zirga-zirga daga Lome zuwa cikin ƙasar da ake samu. To muna tafa da dukkan waɗannan harma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugabar ƙasar Moldova mai goyon bayan Turai Maia Sandu ta sake lashe zaɓe karo na biyu inda ta doke abokin hamayyarta Alexander Stoianoglo. Shugaba Sandu ta gode wa 'yan ƙasar Moldovan da ke zaune a ƙasashen waje waɗanda da alama sun ƙara mata ƙarfin gwiwa.
If only citizens of Moldova who live inside the country.
Wakilin BBC ya ce da a ce iya 'yan ƙasar Moldova da ke rayuwa a cikin ƙasar ne suka yi zaɓe da Sandu ba ta kai labari ba, amma sai 'yan ƙasar da ke rayuwa a waje suka yi fitar faran ɗango suka kaɗa ƙuri'a, abin da ya bata nasara. Ta ce za su ceci Moldova daga abin da ta kira katsalandan ɗin Rasha. A Amurka kuwa, Donald Trump da Kamala Harris sun fi mayar da hankali kan jihohi bakwai da za a fi gwabzawa a kansu sa'o'i 48 na ƙarshe kafin gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna cewa za a iya yin kankankan. Donald Trump da ke yaƙin neman zaɓe a Pennsylvania ya koka da cewa ba duka jihohi ba ne ke buƙatar masu kada ƙuri'a su nuna wata shaida kafin kada ƙuri'a ba, abin da a cewarsa zai iya haifar da ciwa-ciwa. Ya kuma ce ko a jikinsa da za a samu wani ya kutso ta cikin 'yan jarida ya buɗe wuta. Abinda kwamitin yaƙin neman zaɓensa ya ce barkwanci ne kawai. Kamala Harris, abokiyar karawarsa kuwa, na nata yaƙin neman zaɓen ne a jihar Michigan, inda ta mayar da hankali wajen neman goyon bayan fararen fata maza na jam'iyyar Republican. To a nan kuwa ana ta ƙara samun ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a yankin Valencia da ya lalace a ƙasar Spaniya, inda jama'a suka jefi Sarki Felipe da Sarauniya Letizia da Prime Minister da laka suna kiransu makasa. Daga ƙarshe sarkin ya ce ya fahimci fushinsu da ɓacin ransu kan bala'in ambaliyar da ta afku a can. Yana mai cewa jihar za ta ɗauki dukkan matakin da ya dace domin taimaka musu. Fiye da mutane 200 ne suka rasa rayukansu a faɗin yankin.
The search for people still missing in the Valencia region is continuing.
Wakiliyar BBC ta ce har yanzu ana ci gaba da ƙoƙarin gano waɗanda suka yi ɓatan dabo, domin haka ne ma rundunar kare al'umma ta ƙasar ta aike da ƙarin dakaru.
Spanish Civil Guard.
'Yan sanda sun riƙa amfani da makirafon wajen shelantawa jama'a saƙon hukumomi na su zauna a gidajensu a jiya Lahadi, bayan da hukumar hasashen yanayi ta Sifaniyar ta ba da sabon gargaɗi. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Isra'ila ta ce bayanan sirrin da aka kwarmata da suka shafi wani na kusa da Firaministan ƙasar na iya kawo cikas ga ƙoƙarin ganin an sako Isra'ilawan da Hamas ke riƙe da su. Yanzu haka ana gudanar da bincike kan mutumin da ake kira Eliezer Feinstein. Alƙalin kotun ya bayyana cewa an cire wasu muhimman bayanai na soji ba bisa ƙa'ida ba, wanda mai yiwuwa hakan na iya illa ga tsaron ƙasar tare da sanya hanyoyin samun bayanan sirri cikin haɗari. Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya musanta aikata ba daidai ba daga wani ma'aikacinsa. To sai dai wani jigo a 'yan adawa Yair Lapid Ya ce akwai buƙatar a gudanar da bincike don gano ko Mr. Netanyahu ne ya ba da umarnin fallasa bayanan sirrin. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya ce manufar biyan diyya ga tsaffin ƙasashen da aka yi wa mulkin mallaka a lokacin bautar bayi ba abu ne da ya shafi kuɗi ba. Da yake jawabi a ziyararsa ta farko wa Afirka, ya ce yana magana ne a wani lokaci da Birtaniya ke fama da matsin tattalin arziki da kuma matsalolin kuɗi. Wannan dai shine kalamansa na farko kan batun tun bayan da shugabannin ƙasashe renon Ingila 56 suka rattaba hannu kan wata wasiƙa ta haɗin gwiwa a watan da ya gabata, suna masu cewa lokaci yayi da za a tattauna game da biyan diyya kan bautar da 'yan Afirka da Birtaniya ta yi a tarihi. Sai dai Mr. Lammy ya shaidawa BBC cewa ba wannan bace muhawarar da mutane yake so a yi a yanzu. Ya ce Afirka na da damarmaki da yawa kuma a shirye Birtaniya take don taimaka masu wajen cimma manufofinsu na ci gaba. Mr. Lamin dai na ziyara ne a manyan ƙasashen Afirka biyu masu ƙarfin tattalin arziki da suka hada da Najeriya da Afirka ta Kudu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, shugabar ƙasar Moldova Maya Sandu ta yi kirarin samun nasara kan abokin hamayyarta mai goyon bayan Rasha Alexander Stoianoglo a zaɓen ƙasar karo na biyu. Yayin da aka ƙirga sama da kashi 95 na ƙuri'un da aka kaɗa, alƙalmin baya-bayan nan da hukumar zaɓen ƙasar ke wallafawa a shafinta na intanet sun nuna cewa Sandu ce ke kan gaba. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Farin ciki da shewar magoya bayan Maia Sandu kenan bayan kammala ƙirga sama da kashi 95 na ƙuri'un da suka kaɗa. Da take bayyana farin cikinta gare su, Sandu ta gode wa 'yan ƙasar mazauna ƙasashen ƙetare, tana cewa gudunmawarsu ta kai ta ga nasara. Ta ce ƙuri'un da aka kaɗa sun ceci Moldova daga dakarun ƙasashen ƙetare waɗanda ba a ga maciji da su, wanda hakan wata hujja ce ta zargin da ake na tsoma bakin Rasha a zaɓen. Ko da yake Rashan ta musanta hakan. Shugaba Sandu ta yi alƙawarin zama shugabar kowa da kowa a Moldova.
Moldova, ты шагнула в будущее. Дорогие молдаване.
Maia Sandu ta ce Moldova ta zakuɗa zuwa mataki na gaba a fatan da take yi. 'Yan Moldova, ina godiya da ƙuri'unku, na ji kokenku ku duka waɗanda suka zaɓe ni da waɗanda suka zaɓi Alexander. Ina fatan yi muku aiki da kasancewa shugabarku ba tare da nuna bambanci ba. Abokin hamayyarta Alexander Stoianoglo ya samu goyon bayan masu aƙidar gurguzu da ke goyon bayan Rasha ha'ilau. Tun da farko an nuna fargaba cewa Rasha za ta iya yin kutse cikin zaɓen, kamar dai yadda aka yi zargin ta yi a makonnin da suka gabata a zaɓen Jojiya, amma ta musanta hannu cikin lamarin.
To gaida Buhari Muhammad Fage da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu kuma bari mu je Amurka, can ma kan batun zaɓen, inda gobe Talata ne ake sa ran Amurkawan za su tafi rumfunan zaɓe domin kada ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar. Kuma ita ce rana ta ƙarshe da aka ware domin kada ƙuri'a. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a dai ta nuna cewa har yanzu babu ɗaya daga cikin 'yan takarar da ke da rinjaye mai gamsarwa, lamarin da ya sa aka kasa hasashen wanda zai iya yin nasara. Haruna Ibrahim Kakangi, wanda yanzu haka ke birnin Minneapolis na ƙasar Amurka, ya aiko mana da wannan rahoton.
Sunana Tahiru Titus Jafaru. Na riga na hada zuciya nan da zan zaɓe Kamala Harris. Ita mace ce wanda tana da hankali kuma ta zama wanda za ta gyara ƙasar nan, kuma tana da tausayi game da mutane da yawa da suke so su zo wannan ƙasa.
Sunana Ayuba Ɗan Tsoho. Da yake ni ɗan Republican ne, Trump zan zaɓa saboda a lokacin da ya yi na farko na lura da shi ba mai son yaƙi ba ne ba, kuma a lokacin shi ba wani yaƙi ba. Kuma a wannan lokaci kuma ya nemi sulhu da mutane sosai sosai, inda ya ga akwai matsala yakan so ya yi ƙoƙari ya nema a yi zaman lafiya.
Yadda ra'ayoyin waɗannan malamai suka bambanta, haka abin yake a kusan ilahirin faɗin ƙasar. Sai dai kuma babu makawa, dole ne a cikin waɗannan 'yan takara biyu za a zaɓi sabon shugaban ƙasa. Kasancewar shugaba mai ci Joe Biden ya janye gabanin zaɓen saboda wasu dalilai. Tunda zaɓen ya kawo jiki, Kafafen yada labaru da cibiyoyin lura da al'amuran yau da kullum a ciki da wajen Amurka suka riƙa fitar da sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayin al'umma da suka gudanar. Sai dai abin ya zamo mai rikitarwa, kasancewar an riƙa samun sakamako masu cin karo da juna. Shi dai ɗan takarar jam'iyyar hamayya ta Republican Donald Trump, wanda ya taɓa yin wa'adin shugabanci ɗaya a baya, ya kafa turakun yaƙin neman zaɓensa ne kan bunƙasa tattalin arziki da daƙile kwararowar baƙin haure cikin ƙasar. Ya yi alkawarin zabtar haraji ga kamfanoni, sannan ya soki abokiyar hamayyarsa kan rashin yin kataɓus a ɓangaren tsaron iyakokin ƙasar. Sai dai wasu mutanen da dama na yi wa Donald Trump kallon mai tsanantawa wajen sukar Kamala Harris da kuma yaɗa ƙarairayi da shaci faɗi. Bayan guguwar da ta faɗa jihar Florida a makonnin da suka gabata, waɗanda ke tare da Trump sun zargi gwamnati da laifin amfani da kuɗin hukumar agajin gaggawa ta ƙasar wajen taimakawa baƙin haure, wani abu da ya haifar da muhawara mai zafi, kuma hukumar ta masanta hakan. Sannan wani abu da ake ganin zai iya yin tabo ga goyon bayan da yake samu shine kalaman da wani ɗan wasan barkwanci ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓen Trump, inda ya bayyana Puerto Rico, wanda yanki ne na Amurka, a matsayin tarin bola mai shawagi akan teku. A nata ɓangaren, Kamala Harris ta gina yaƙin neman zaɓenta ne kan tallafawa al'umma masu matsakaicin ƙarfi ta hanyar dogaro da kai da baiwa mata 'yancinsu na zubar da ciki idan suna buƙatar yin hakan. Yawancin manufofinta sun yi kama da na gwamnatin shugaba Biden, waɗanda suka haɗa da sauƙaƙa kiwon lafiya ta hanyar rage tsadar magani da rage haraji ga mutane masu matsakaici da kuma ƙaramin ƙarfi. Kuma ita ma ta yi alkawarin ƙarfafa tsaro a bakin iyakokin ƙasar. Sai dai wani abu da ke rage farin jininta musamman ga Amurkawa musulmai da kuma waɗanda suka fito daga ƙasashen Gabas ta Tsakiya shine gazawar gwamnatin shugaba Biden wajen dakatar da yaƙin da ake yi a Gaza da Lebanon da kuma ƙarin zaman tankiya da ke ruruwa tsakanin Iran da Isra'ila. Wani abu da ya sanya irin waɗannan rukunin mutane suka gwammace su ƙaurace wa zaɓen ko su zaɓi wasu 'yan takarar na daban ko kuma ma su zaɓi Donald Trump, wanda yanzu haka ke yin alkawarin kawo ƙarshen waɗannan rikice-rikice, duk da cewa ya gaza yin bayani gamsasshe kan yadda ya shirya yin hakan. Kuma shi ma ya taɓa yin dokar haramtawa mutane daga ƙasashen musulmai shigowa Amurka, ciki har da Najeriya. Sannan shi ne wanda ya goyi bayan Isra'ila ta mayar da babban birninta zuwa Ƙudus, wani mataki da ya ƙara ruruta wutar tankiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. A kwanakin nan dai na ƙarshe manyan 'yan takarar sun tsananta kamfe a jihohi da ake ganin za a yi gumurzu, kamar Michigan da Pennsylvania da Arizona da North Carolina da Georgia da Wisconsin da kuma Nevada. Kuma tuni sama da mutum miliyan 70 suka kada ƙuri'a a damar da dokar zaɓe ta ba su na yin hakan tun kafin ranar zaɓe. Yayin da Donald Trump ya ƙara jaddada ikirarinsa maras tushe kan lashe zaɓen shugaban ƙasan da ya sha kayi a 2020, ita kuwa Harris ta buƙaci masu kada ƙuri'a da su yi tunani wurin kada ƙuri'arsu, domin a cewarta makomar ƙasar ta dogara ne akan hukuncin da za su yanke. Haruna Ibrahim Kakangi, BBC Hausa, a Minneapolis da ke Amurka.
To ko menene abu mafi muhimmanci ga 'yan Afirka waɗanda ke zaune a Amurka game da wannan zaɓe? Game da wannan batu, wakiliyar BBC Rhoda Odhiambo ta yi tattaki zuwa wata unguwa da ke wato Philadelphia a jihar Pennsylvania, inda ta tattauna da wasu 'yan Afirka da ke can ɗin, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
All right, let's pray. Heavenly Father in heaven, we thank you very much for this morning as we're heading to Philadelphia.
Kafin fara kowace tafiya, Harrison Poku ɗan shekara 35 ɗan Ghana da ke zaune a Amurka ya dukufa da yin addu'a.
All right, let's pray. Heavenly Father in heaven, we thank you very much for this morning as we're heading
Yana kan hanyarsa ta zuwa Philadelphia, kimanin sa'a 1.5 daga birnin Washington DC, inda yake shirin yin yaƙin neman zaɓe ga jam'iyyar da yake so. Harrison mai fafatuka kuma jami'in hulɗar jama'a ne da ƙungiyar jama'a ta Ghana da ke a ƙasashen waje. Kafin ya fara tuka motarsa, Harrison ya samu wani waje kusa da ɓarayin direba. Ya makala wayarsa ta salula. Taswirar tantance inda 'yan Afirka mazauna ƙasashen waje suke ta bayyana akan allon wayarsa don tantance masu jefa ƙuri'a na mutanen Afirka.
Is a data that has collected a whole bunch of information that tells you people who are planning on voting. Is a data that has collected a whole bunch of information that tells you people who are planning on voting.
Bayani ne wanda suka tattara cikakkun bayanai da ke samar da mutanen da ke shirin yin zaɓe.
Harrison ya yi zango a unguwar Germantown. Ya fita daga motarsa yana ɗauke da tulin takardun tallata jam'iyyar Democratic Party. Yau ya shirya zai ziyarci gidaje aƙalla 20.
Oh, how you doing, sir?
Ya kwankwasa ƙofa kuma gidan da ya fara zuwa shine na ɗaya daga cikinsu, wato Isa.
I'm not going to say that I'm not going to be voting. I'm just not committed to it.
Ba ina cewa ba zan yi zaɓe ba. Ni dai ina cewa ban jajirce akan hakan ba, amma babu tabbas game da kaɗa ƙuri'ata.
Isa ba Amurke ne da ke da tsatson Afirka na farko-farko da aka haifa cikin dangin bakin haure na Afirka. Ya yi imanin cewa babu amfanin yin zaɓe domin yana ganin babu wata jam'iyya da ta taɓa magance matsalolin da suka shafi iyalansa.
I think both parties have issues they're yet to be resolved.
Ina tsammanin ɓangarorin biyu suna da matsalolinsu wanda har yanzu ba a kai ga warware su ba. A cikin shekaru 50 bayan haihuwata, har yanzu tsohuwar matsalar ce, amma kuma ina son ganin an samu wani sabon sauyi na gari akan hakan.